Premier Radio.
Daga ranar 31 ga watan Janairun shekara mai kamawa, da takardar Naira 1,000 da 500 da kuma 200 duk za su tashi daga aiki, wato dai za su zamo tamkar takardar tsire. Wannan ku zai faru ne sakamakon sauyin fasalinsu da tuni babban bankin ƙasa CBN ya sanar da shirin yi. Tun bayan fitar labarin, an yi ta samun musayar ra'ayi tsakanin masana tattalin arziki da ma 'yan ƙasa dangane da tagomashi ko illar da matakin zai haifar ga tattalin arzikin. Kuma hatta tsakanin ma'aikatar kuɗi da bankin na CBN an ɗan fuskanci ja'in ja kan rashin tuntuɓar juna game da shirin. Kai har sai da ta kai ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kansa ya fito ɓaro-ɓaro ya bayyana cewar da saninsa CBN ya bijiro da tsarin. To koma dai yaya, abin da ya faru ya riga ya faru. A don haka me ya kamata ku sani? Akwai wasu bayanai da bankin CBN ya fitar da ke ƙarin haske game da dalilansa na ɓullo da batun sauyin da kuma abin da ya kamata al'umma su yi domin gujewa yin asara. Wasu daga cikin dalilan sauyin, in ji CBN, sun haɗa da ƙoƙarin daƙile ɓoye takardun kuɗi da jama'a ke yi, inda sama da kaso 80% na adadin takardun kuɗin da ke yawo a hannun mutane ba sa ratsawa ta bankunan 'yan kasuwa. Akwai kuma batun kawar da yagaggun kuɗi da suka yawaita da ma jabin takardun da ɓata gari ke damfarar mutane da su. Baya ga haka kuma, sauyin kuɗin zai taimaka wa yunƙurin bankin CBN na bunƙasa tsarin amfani da fasahar zamani, wato wajen saye da sayarwar kayayyaki ta hanyar intanet. Akwai kuma uwa uba sha'anin tsaro, wanda sauyin zai karya lagon 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane, waɗanda suka tara tilin takardun kuɗin ta hanyar karɓar kuɗin fansa. A sabida haka, abubuwan da ya kamata ku sani kan wannan batu su ne: saɓanin jita-jitar da ake yaɗawa game da takardun kuɗin da wannan sauyi zai shafa, bankin CBN zai sauya fasalin takardar 1,000 ne kawai, sai 500 da kuma naira 200. A don haka ba gaskiya ba ne labarin buga takardar 5,000 guda ko kuma guda 2,000. Sannan sabbin takardun kuɗin za su fita daga ranar 15 ga watan Disambar da ke tafe, kuma za a dakatar da karɓar tsaffin takardun kuɗin daga ranar 31 ga watan Janairun shekarar 2023. To akan haka, CBN ya umarci bankuna da su yalwata cibiyoyin karɓar kuɗin ajiyarsu, sannan su tsawaita ranakun aiki daga Litinin zuwa Asabar, kuma ba a ƙayyade adadin kuɗin da kowa zai iya kaiwa ajiya ba. Sannan a tsukin lokacin ba za a caji kowa kuɗin ajiya ba. Ga waɗanda ba su da asusun banki kuwa, abin da za su yi domin gujewa tafka asara shine su garzaya banki mafi kusa da su domin buɗe asusun, sannan su kai takardun kuɗin da sauyin zai shafa.
Premier Radio.